To akwai masallaci da muke sallah a wancan lokaci, na nemi in yi, na samu wannan kwamiti din a cewa da Allah su bari in yi wannan rubutun. Akwai ƙawata masallatai da ake yi irin na ƙasashen Laraba kawai, na ce musu. Eh, to wanda suka je Saudiya za su iya tuna, za su iya ganin cewa eh, ana decorating masallatai din a ƙasashen Larabawa. To amma tunda ba su taba ganin wani bakin fata na yi ba, sai abin ya zama musu suna tunanin ko kar a banni in yi bata masallacin ne. Shine shi liman a wani lokacin ya ce to shikenan ma zan yi in yi shi ta waje. To bayan da aka yi wannan na farko din kyauta aka yi shi, kuma da roƙo ma ne shi, sai zamanto kuma wanda duk suka zo suka gani gashi ya kyau, ya ba da sha'awa ma mutane, amma kuma sai suna tunanin kuwa Larabawan ne aka kawo su suka yi wannan aiki din. Shi ma kuma kaga wani ƙalubale ne. Shi wannan fasaha ta Arabic calligraphy ba abu ne wanda ake abin da muke kira self-taught ba. Ba zai yiwuwa a ce wai ka zama self-taught akan shi ba. Bai yiwuwa, ba zai yiwu ba. Wato shi wani fasaha ne wanda yake tare da ilimi. Kamar yadda na fara ma bayani, kafin na fara yin Arabic calligraphy ba irin aiki na art da bana yi dama, kamar zanen mutane da abin da ya shafi harufofi na boko. Kawai na din ina da su, ina yin design din logo na kamfaninnika da wasu signboard da dai wani hotunan mutane, duk ina yi a wancan lokaci. Kuma abin da zai baka cewa shi ya bambanta da sauran aiki na fasaha, wato art form, shine za ka iya samun mutum self-taught artist ne kuma ya kware, ya kai matuƙa na wajen kwarewa. Dan yanzu a nan al'ummar mu sun ɗauka, an ɗauka cewa kamar shi calligraphy ne ya takaita kawai ga rubuta ko kuma samar da frame frame ne haka na ado a ɗakuna da kuma ƙawata masallatai. A Kur'ani da muka rubuta da muke amfani da shi, wanda ake musamman wanda gwamnatin Saudiya take rarrabawa a nan duniya gaba ɗaya, akwai wanda ya rubuta shi, Sheikh Usman Taha, wanda shi Sheikh Usman Taha da malamin da ya karantar da ni malamin su guda ne. Shi ma a Istanbul ya karatu. Ya yi karatu a wajen Hamid Aitach, wanda shi malamin da ya koyar da ni shi ma wajen Hamid Aitach ya karatu. Kuma shi Usman Taha da ya rubuta Kur'anin nan, daga akwai sunan shi a jikin Kur'anin, wanda yake tunda mutane ba sun damu su gane ma ya rubutan ba ne ba ma wanda yake lura ya ga cewa akwai sunan shi a jiki.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara. Masu kallon mu, barkanmu da daidai wannan lokaci. Sunana Usman S. Muhammad S. A inda wato nike gabatar muku da shirin Shahara Talk Show, wanda muke tare da Hatat Yusha'u Abdullahi a cikin wannan shiri. Hatat, muna maka barkan kasancewa tare da mu a cikin Shahara Talk Show.
To barkanmu da wannan lokaci.
To, masha Allah. To, abin da yake akwai shine wato mutane da yawa mafi yawancin lokaci in aka yi magana akan abin da ya shafi wato ɓangaren zane-zane ko ɓangaren abin da ya shafi ƙirƙira da abubuwa na fikira, so ba kowa ba ne ya san abin da ake nufi da calligraphy. Muna tare da Hatat Yushau Abdullahi, wanda shi za a iya cewa ƙwararre ne kuma wanda ya fice a ɓangaren abin da ya shafi calligraphy. Hatat, ko za ka gaya mana ta yaya ka tsinci kanka a wannan al'amari na calligraphy?
To, bismillahir rahmanir rahim. Shi wannan harka ta calligraphy, wato zayyana harufofin Larabci, ya samo asali ne tare da ni tun ina ƙarami sosai, wato tun ina ƙuruciya. Ba wani abu ne kuwa, shine Allah ya sa ina da wato baiwa na rubuce ko na zane-zane tun tasowa na. To na wato zane wanda ba shi calligraphy din ba. To da yake shi ma abu ne wanda yake fanni na fasaha, to wannan baiwa da ne Allah ya hore mun na zane-zanen daga baya sai koma kan calligraphy din. Daga baya da na la'akari da shi, na kuma samu kaina ta yadda na samu ya bayyana mun. To yadda aka ya samu asali kenan. To haka ne dai ina yin shi a matsayin sha'awa, wato hobby, har sai kuma daga baya ya zo ya zamanto a matsayin na sana'a.
A takaice kenan yadda na samu kaina. Abu ne ya fara tun daga kuruciya har kuma ya sa ya zama sana'a. To shine wanda dai ake kai har yanzu a wannan lokaci ake ta fama da shi, ake ta yi da shi.
Na'am. To kamar yadda na shimfiɗa akan calligraphy, kila ba kowa ba ne ma ya fahimta ko yake da masaniya cikakke akan calligraphy. Idan aka ce calligraphy, menene ake nufi da calligraphy, kuma wasu ɓangarori ne suke a calligraphy?
To, abin da ake nufi da calligraphy wato basira ne ko kuma a hanya ne na fasahan rubutun harufofi ta hanyar tsari mai kyau wanda yake ba da wato kaman abin da ake nufi da beauty. Abin da ake nufi beauty, wato ka yi rubutun harufofin wanda in ka kalle shi a ido haka za ka samu jin daɗi.
Da kyau da tsari.
Kyau kenan da tsari. To a takaice kenan, takaitan takaitawa da wato the art of beautiful handwriting. Abin da ake nufi a turanci kenan da shi. Wato a takaice shine ma'anansa. Sa'annan kuma shi wannan rubutu na Larabci da muke magana kai, ba wai shi art of beautiful writing ya takaitu kawai da na rubutun Larabci ba ne. Sauran wato yarurruka ma suna da calligraphy nasu, kamar da Indiyanci da Chinese da ma yaren Rasha da dai duka sauran yarurruka suna da irin nasu calligraphy din. To dai ya zamanto kayi rubutu wanda zai iya ba da labarin wani abu, wato information, kuma ya zamanto yana da kyau. A takaicen takaitawa shine abin da za a ce abin da ake nufi da calligraphy din, wato zayyana kenan.
To in na fahimce kama, wato shi kanshi kamar ɓangaren naku a ka'idance ya fi ne in za a kwatanta da shi a ce ko Arabic calligraphy ko Islamic calligraphy ko Quranic calligraphy kenan.
Eh, haka ne, ya danganta da yadda mutum ya ɗauke shi. Saboda shi a tarihin shi wannan a harufan rubutun harufofin Larabci shine ya samo asali ne daga harufan Larabci. To amma kuma daga baya, da bayan shigowar musulunci, bayan zuwan musulunci, bayan an yi wahayi an samu musulunci, sai ya zamanto da rubutun Kur'ani da harufofin Larabcin ake yi. To shine sai ya zamanto ya tashi daga suna Arabic calligraphy ya koma Islamic calligraphy. To da ya tashi daga Islamic calligraphy din daga Arabic calligraphy din ya koma Islamic calligraphy din, kuma akwai al'ummai da yawa da suka karɓi musulunci, wanda misali da zan bayar shine kaman al'umman Turkawa da suka karɓi musulunci, sai suka raine wannan shi harka ta rubutun Larabci din. To sai ya zamanto da yake musulunci ya mame na kowa ne, sai ya zamanto da suke sun raine shi, sai su kuma suke kiran shi Ottoman calligraphy. To rainon sannan da suka yi, sai suna ga kaman idan ake ce mishi Arabic calligraphy kamar an takaita ne kawai ga Laraba. Da haka ne sai ya zamanto kawai gara a ce masa kawai Islamic calligraphy. To kaga kenan fiska biyu kenan. Da haka a mu kamar da muka samu horo a nan Turkiya, mukan ce Ottoman calligraphy, saboda haka muka tashi, haka kuma aka karanta da mutu. Amma dai an ka ce Islamic calligraphy, ina ci shine ya wadaci kowa da kowa, kowa dai ji cewa eh, nasa ne. Amma aka takaita shi aka ce Arabic calligraphy, wato an takaita ne kawai ga Larabawa kawai, duk da dai harufofin na Larabci ne. To amma kuma tunda suna gan Turkawa su suka raine shi har ya kai matsayin da yake a yau a duniya, kuma da aka samu Laraba ma a can wajen Turkawan suke zuwa su yi karatun shi kuma su kware, suna kuma alfahari da hakan. To sai ana ga a ce masa Islamic calligraphy din ya fi dacewa a maimakon a ce Arabic calligraphy din.
To hatta muka dan dawo baya kaɗan a bayanan da aka yi na calligraphy na asalin shi da yadda aka samar da shi, musamman ma a ƙasa, misali za a ce na Najeriya, za a duba wani abu ne wanda a nahiyar Afirka ma ya zama wani abu wanda yake kusan kaman sabo.
Haka ne.
To menene za ka iya faɗa na kasancewan za a iya cewa kana daga cikin ko kusan kai ne baƙin fata na farko ɓangaren West Africa wanda har kai fice har ka samo cikakken ilimi na calligraphy ɗin a inda asalin ilimin yake ya zo a wannan kamar nahiyar nama na Afirka? Wasu irin hanyoyi aka bi kuma wasu irin gwagwarmaya aka yi kafin aka kai ma wannan matsayin?
To, a wannan labari ne ko kuma a bayani ne wanda yake zai ɗauki lokaci da yawa, amma da mu takaita shi a taƙaice. Kamar yadda na fara bayani cewa wannan abu ya taso ne tun daga kuruciya. To amma tunanin in fara Ƙawata masallatai da ya zo, na fara tunanin ƙawata masallatai, na samu ƙalubale da yawa saboda ba a taɓa yi ba, ba a taɓa ganin wani yana yi ba a cikin al'ummata. To sai zamanto masallaci na farko da na fara yi ma, na roƙa ne a banni in yi kyauta.
Abin da nake nufi, malam, ba in katse ka ba. Kana nufin a wannan lokacin da ka fara yi, Ga gaba ɗaya adon da muke gani a masallatai lokacin babu su?
Haka. Na babu su.
Farko da ka fara yi, ko in ce kai ne.
Babu gaba ɗaya. Eh, babu gaba ɗaya. To ai shine nake so in fara ma abun daga yanda abun ya samu asali. Tunda a lokacin da tunanin in yi din ya zo mun, ni ba wai na taɓa ganin wani na yi ba ne. Tunda dai ban taɓa ganin wani na yi ba, kaga wani abu ne wanda ka yi bayani ma ga yanda ake yin shi ma mutum ma bai taso ba, saboda shi ma bai taɓa ganin wani yana yi ba.
Kuma babu masallacin da aka taɓa yi.
Babu kuma wani masallacin da aka taɓa yi a lokacin. To a lokacin da na fara, na yi tunanin cewa in yi din, wato kawai idea din na yi din kawai da abin zai kasance yana kaina. Amma kuma tunda ban fito da shi na bayyana ba, ba wanda ya san ma menene nake tunani akai. To akwai masallaci da muke sallah a wancan lokaci, na nemi in yi, na samu wannan kwamiti din a cewa da Allah su bari in yi wannan rubutun, akwai ƙawata masallatai da ake yi irin na ƙasashen Laraba kawai na ce musu. Eh, to wanda suka je Saudiya za su iya tuna, za su iya ganin cewa eh, ana decorating masallatai din a ƙasashen Larabawa. To amma tunda ba su taɓa ganin wani bakin fata na yi ba, sai abin ya zama musu suna tunanin ko kar a banni in yi bata masallacin ne. Shine shi ne ma a wani lokacin ya ce to shikenan ma zan yi in yi shi ta waje. To bayan da aka yi wannan na farko din kyauta aka yi shi, kuma da roƙo ma ne shi, sai zamanto kuma wanda duk suka zo suka gani gashi ya kyau, ya ba da sha'awa ma mutane, amma kuma sai suna tunanin kuwa Larabawan ne aka kawo su suka yi wannan aiki din. Shi ma kuma kaga wani ƙalubale ne. Da haka ba wanda zai tunanin cewa ina wanda ya aikin wannan masallaci, ni ma ya zo ya mun. In ma ka ɗauka cewa sana'a ne kake a lokacin, kana tunanin cewa bari kai mai kyau dan in wani ya gani shi ma ya ce a zuwa mishi. To ya yi kyau din an ganin, amma kuma sai ba a ce wani, ba a ce ina wanda ya ba, saboda an da imanin cewa ma kawai ba ma bakin fata ba ne wannan adon ko yawa kuma wannan decoration.
Adon ko zane,
Da haka sai aka samu damuwan cewa ko kuma ƙalubale na cewa ba a tunanin cewa wani bakin fata ne ya yi wannan aiki din. To sai bayan shekara 2 na ne dai ina ta tallatawa, ina ta yawo hakan, na neman yadda ake da samu wanda za su yi kuma. To bayan shekara 2 cif ya aka zo aka sake na biyu. To ga na biyu ne kuma sai da yake shi a bakin hanya aka yi, to shikenan kuma sai aka samu aka yi na uku, haka aka yi na huɗu. To daga nan kuma da aka samu a lokacin da aka yi na masallacin Sarki Musulmi Bello, wato Sultan Bello Mosque ke Kaduna, to shine sai lokacin mutane da yake babban waje ne, mutane sun daga garuruwa daban-daban suna zuwa wajen. To shikenan kuma sai abun ya yadu. To shine zaka ga an ma san cewa ga yanda ake rubutu a jikin masallaci, an gane kuma ga mutanen ma suna iya yi. Tunda ban mantawa a lokacin da aka yi na Sultan Bello, a gabana ne lokacin da ake taron buɗe masallacin, wasu nake ji suke cewa ai wannan daga Egypt ne aka kawo mutane suka yi wannan rubutun kenan. To kuma a gabana ne yake faɗa, amma dai ban musanta musu ba saboda zai zama to ko musu kuke ta da mutane cewa ba su gane. To wannan lokacin da nake wannan gwagwarmaya na kuma decorating na masallatai din daban-daban, ba irin kusan garuruwa da ban je ba ko kuma jihohi da ban je ba a nan Najeriya. To kuma amma ina ta tunani na shine in je in ma san yaya ilimin shi yake, in ƙara karatu na game da gaba da secondary school a kai, wato ya zama A level ɗina na karanta shi ne a karance. To sai kuma wani ƙalubalen ya sake tasowa cewa babu wata jami'a ko kuma wata cibiya da take ba da wannan horo din a nan ƙasashenmu na baƙaƙen fata. To shi ma kuma wani ƙalubale ne na biyu kenan, na yadda zan yi in karanta shi ya zamanto a karanci abin da na yi ilimi a kansa kenan. To kuma Allah cikin ikon shi, daga baya sai na sake samun dama a cikin ikon Allah, wanda nake tunani zai sama min admission din, sai zamanto shi ya zo ke nema na saboda ganin irin ayyuka da nake yi, shi ma yana so a masa. Wato Allah ji kansa da rahama, Alhaji Sheikh Ahmed Lemu, shi ya bada wannan dama din. Na je ne karatu a nan kasan Turkiya, wato a nan garin Istanbul, na yi wannan karatu din. To shine ya zamanto a wancan lokaci ya kasance na samu daman na zama bakin fata na farko da ya taba zuwa karatun, don ko a lokacin da na je suna ganin su taba ganin wani bakin fata zuwa na karatun wannan calligraphy a wannan course na Arabic calligraphy ba. To yanda aka samu asali kenan. To kasancewa na yi karatu tare da mutane ko kuma ɗalibai daga ƙasashe daban-daban da suka zo a duniya, to sai zamanto duk wani abin da ya shafi Arabic calligraphy din nakan samu gayyata. To ta yinda aka yi kenan na samu dama nake wakiltan baƙaƙen fata a duk wani harka da ya shafi shi Arabic calligraphy din a inda yake faruwa duk a faɗin duniya. Yawwa. A taƙaice kenan.
A ɗan tambaya wannan na san cewa masu kallo da sauraron mu za su so su ji. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, ba ku manta ba, har a kullum muna tare da tashan tauraruwar Arewa TV wanda take kawo muku wannan shiri ƙarƙashin Shahara Talk Show tare da Hatat Yushau Abdullahi. To mun yi magana akan yanda calligraphy ya samo asali da lokacin da babu shi. Ban sani ba ko za ka iya tuna shekarun da wanda kila masu kallon mu za su so su ji. To wannan da ake magana, kamar wasu shekaru ne za a ce a lokacin ma ba a fara calligraphy ba gaba ɗaya a nahiyan Afirka ko a ƙasashen kuma, ko musamman a nan Najeriya na masallatai, don mutum ya kwatanta abin daga lokacin da ka fara.
Eh, to a lokacin da na ɗauki rubutun harufan Larabci a matsayin sana'a na, na fara yin shi ne a 1989, wato 1989, ban mantawa, a watan Maris, a watan March. To da na fara yin shi, na fara kwatanta hannuna ga cewa ko zan iya kwaikwayon irin abubuwa da nake gani a cikin mujallun da yake zuwa daga ƙasashen Larabawa. To a lokacin na fara kwaikwayon rubututtuka wanda aka riga aka yi su, sai in kwaikwaya in zana shi da pencil. Lokacin ban ma gane yadda ake ainihin rubutun ba, ban ma gane cewa ga irin kayan aiki da ake amfani da su wajen yi. To amma dai abin da yake ya sawaka wajena, ni da shi kawai nake amfani. To irin wannan kwaikwayon da nake yi shine ya fara bani daman, ya fara bani tunanin cewa to ni ma dinga kirkirar nawa mana. To a hakan ne na ta ci gaba da yi cikin ina kwaikwayon na wasu har na zo nake yin nawa. Inda ya fara kenan, wato a 1989 na fara yi. To na fara kuma tunanin in fara decorating din masallatai a shekara 2 bayan wannan, wato 1991 kenan. To a inda aka fara wannan 1991 din, a fara wani masallaci ne a nan Tudun Wada, kafin 1993 a zo a yi na masallacin Sultan Bello. To daga nan kuma dai wasu shekaru da suka biyo baya an yi su abubuwa da yawa a masallatan gari daban-daban, har ya zamanto har a Jamhuriyar Nijar muna samu a gayyace mu mu je mu yi ayyuka mu dawo. To haka dai abun ya ta bunƙasa har lokacin dai da Allah ya taimake ni na samu damar da na je ne karatu na dawo.
Wato masallatai da yawa dai kamar yadda muke gani, ko in ce masu kallon mu su ma suke gani, a irin misalan ado da aka yi wato a bangarori da yawa na ƙasan nan ko har wajen ƙasan ma gaba ɗaya.
Haka.
To da yake mun shiga ɓangaren da ya shafi kamar su ƙasashen Larabawa wanda shine abin ya fi ƙarfi a kai na can. To ana iya cewa malam, bayan ka bar nan, ko in ce Hatat, bayan ka bar nan, na san tabbas ka je ka tarar da sababbin abubuwa wanda suke a can. Kuma ka tafi da gwargwadon abin da ka sani na iliminka. Amma da ka je can ɗin ka tarar da su nasu ilimin, wasu irin hikimomi ne ka gani wanda za a cewa suke amfani da shi, ko wasu sirrika wanda ya sa ya bambanta da abin da ka sani a nan, da kuma wani abin da wanda shi za a ce Arabic ko Islamic ko Ottoman calligraphy ɗin ya ƙunsa, wanda yake taimakon mutum a hanyar neman wannan ilimin wanda ke sauƙaƙawa?
Lallai wannan tambaya ya mun daɗi saboda fahimtar da mutanen suke da shi akan shi wannan rubutu na haruffan Larabci. Shi wani abu ne wanda in ka gan shi haka, to in ba wai kana da ilimin shi ba, baka ma bambancewa tsakanin mai kyau da wanda yake sahihi. Kamar yadda na fara gaya maka, na fara a wannan a matsayin sana'a a 1989, 1989. Ban samu zuwa in yi karatun shi ba sai shekara ta 2007, wajen shekaru 20 da wasu abubuwa a sama. To a lokacin da na je kuma na fara course, aka fara bani horo, sai na gane duk wannan yawan masallatai da ne a Najeriya da kuma rubuce-rubucen da na yi wanda ba ma masallaci, wanda kamar frame frame da muke na ado a ɗaki da sauransu, sai na lura tun a wannan lokacin ban taɓa rubuta wani haruffa guda ɗaya daidai ba. To shine sai na gane cewa ashe dai da ban zo na yi wannan ilimi ba ɗin, da dai sunan kawai dai ina yin Arabic calligraphy ne kawai. To wannan kuma a ilimin da yadda na ga ake wannan tsare-tsaren shi ko kuma da yadda ilimin shi yake, To a lokacin ne sai na fahimci cewa shi wannan fasaha ta Arabic calligraphy ba abu ne wanda ake abin da muke kira self-taught ba. Ba zai yiwuwa a ce wai ka zama self-taught a kan shi ba. Bai yiwuwa, ba zai yiwu ba. Wato shi wani fasaha ne wanda yake tare da ilimi. Kamar yadda na fara ma bayani, kafin na fara yin Arabic calligraphy ba irin aiki na art da bana yi dama, kamar zanen mutane da abin da ya shafi harufofi na boko.
Kuma ka kware, ka shahara a kansu.
Graphics. Duka wayannan din ina da su, ina yin design din logo na kamfaninnika da wasu signboard da dai wani hotunan mutane, duk ina yi a wancan lokaci.
Art.
Kuma abin da zai baka cewa shi ya bambanta da sauran aiki na fasaha, wato art form, shine za ka iya samun mutum self-taught artist ne, kuma ya kware, ya kai matuƙa na wajen kwarewa, ba kuma wanda zai zo ce masa abun ba haka bane. To amma shi Arabic calligraphy, saboda yana tare da ilimi, kowane haruffa yana da ka'idojin shi, to shine kawai sole sai ka bi hanyar ilimin, ka bi hanyar ka'idojin, ka samu ilimin shi ne kafin ka yi shi daidai. To shi yasa da ga rubutu wannan na Kur'ani da muke da shi, yana zaka mutane sukan ɗauka cewa ko mashin ne ya rubuta, ko kuma inji ne, ko ce kwamfuta ne ya rubuta, wanda hannu ne ya rubuta. Amma saboda abu ne wanda ake yin shi da ka'ida da ilimi, da aka samu duk harufan da ka rubuta shi, ko da ka rubuta shi so miliyan ne, irinsa ne dai zaka sake rubutawa. Idan wani kuma ya samu horo irin naka, shi ma da zai zo rubuta, ko da miliyan na irin shi din ne dai za a rubuta. To shi yasa tunda akwai ka'ida da yake sharuɗan da yake sa in za a rubuta shi ake rubuta shi iri ɗaya, to shi yasa zama shi ne shi fasaha ne, wato art form ne wanda yake yana tafiya tare da ilimi. Babu ilimin shi ba zai yiwu ka ce ka ɗauko shi daga tsaye, wato kaman wato chain ne na knowledge, sai ana transmitting din shi ne daga wani zuwa wani, daga wani zuwa wani. Don haka ne mutum ya zo ce maka shi yana yin calligraphy kawai, kuma ya koya ma kansa ne, to ba za a ce calligraphy su ba sahihi ba ne. To amma dai bai biyo ainihin asalin chain ba. To da ka samu kawai sai dai ya ɗauki daman cewa yana cikin al'umman da ba wai sun san abun ba ne, da haka ba wanda ma dai damu ya gane cewa ko wani ka'ida tare da shi ko ba wani. Sai dai idan wani abin da ya taso wanda ya shafi na ƙwararru ne, to anan ne za a gane cewa eh, wannan ba sahihi bane ko kuma wannan sahihi ne. So bambancin abin da na yi kafin na je na yi karatu da wanda na yi karatu suna da bambanci sosai. Don haka ne ma rubututtukan da na yi kafin na je na yi karatu sai da na sake yin su, tunda akwai wani abun da aka samu basira ne wanda ka Allah baka dama ka kirkiro shi, to amma kuma baka rubuta harufofin yadda ya dace ba. To bayan da ka samu ilimin shi kuma dole ka zo ka sake maimaitawa saboda ya dace da ka'idojin shi, da kuma duk inda zai shiga a duniya zai zamanto ka'idansa ya kai yadda ake bukata. Yawwa.
Na ji ka taɓa wani batu na alkur'anai da ake rubuta, mutane da yawa saboda yanayin bin ka'idan da kyan shi ana zaton ka kamar da na'ura ake.
Haka ne. To ka san yanzu a nan al'ummar mu sun ɗauka, an ɗauka cewa kamar shi calligraphy ne ya takaita kawai ga rubuta ko kuma samar da frame frame ne haka na ado a ɗakuna da kuma ƙawata masallatai. A Kur'ani da muka rubuta da muke amfani da shi, wanda ake musamman wanda gwamnatin Saudiya take rarrabawa a nan duniya gaba ɗaya, akwai wanda ya rubuta shi, Sheikh Usman Taha, wanda shi Sheikh Usman Taha da malamin da ya karantar da ni malamin su guda ne. Shi ma a Istanbul ya karatu. Ya yi karatu a wajen Hamid Aitach, wanda shi malamin da ya koyar da ni shi ma wajen Hamid Aitach ya karatu. Kuma shi Usman Taha da ya rubuta Kur'anin nan, daga akwai sunan shi a jikin Kur'anin, wanda yake tunda mutane ba sun damu su gane ma ya rubutan bane ba, ma wanda yake lura ya ga cewa akwai sunan shi a jiki din. To shi Usman Taha mutumin Siriya ne, amma ya karanta calligraphy din shi a Istanbul a wajen Hamid Aitach. Sannan kuma ya koma ya zauna a Madina. A nan ne tun 1970 ya rubuta Kur'ani, ya kai wajen kashi 5 yana rubuta Kur'ani cikakke. To kuma Kur'aninsa ne ya zamanto hukumar Saudiya ta mai da shi wato kaman official calligrapher nasu a can, wanda da Kur'anansa ne duk duniya ake amfani da shi. To dangantakanmu da shi kenan. Kuma alhamdulillah, Allah ya bani dama a 2022 na kai masa ziyara, kuma alhamdulillah mun dan yi wasu darussa da shi, na kuma gwada masa wasu ayyuka da dan mun gyare-gyare, tunda kamar yadda na gaya maka abu ne wanda yake da ilimi, wanda ya daɗe a kai.
Ilimin shi ba za ka haɗa shi da wanda yake bai kai shi daɗewa ba. Da haka duk abin da kai kana ga kamar daidai ne, a lokacin da ya kai ga hannun wanda ƙwararru ne ko kuma tsofaffi wanda ke muke ce musu grand masters, to sai kaga sun nuna maka wasu kurakuran da kai idon ka ba zai taba gani ba, ko da an barka, ko da ka shekara 100 da shi kana tare da shi ne, ba ka taba ganin wannan kuskure din ba. Tunda su da dama za a yi wannan rubutu din ka gama an daɗe ana amfani da, amma daga zarar an kai su ga ainihin irin wannan grand masters din, sai kaga sun ce ya kamata da a gyara kaza, ai kaza kaza, in aka gyara wannan kaza din zai zama kaza. To kana gyarawan kuma zaka ga bambanci din. Dan na da irin wannan rubuce-rubuce da dama wanda yana nuna irin haka din. So su Qur'ani da aka rubuta, Usman Taha ne ya rubuta, kuma Usman Taha da malami na malamin su guda ne. To dangantakan mu da shi kenan.
Na'am, to malam, kun ce Hattat, ana iya cewa ko da daga wannan yadda ka gangaro bayanai yana nuna wasu nasarori ne da aka cimma na samun daman haɗuwa da irin wa'annan kamar grand masters ɗin, su ne ma malamanka. To ba da bayan wa'annan, wasu irin nasarori ne wanda suke bin wannan, wanda duk wanda ya ji zai ga cewa eh, lallai wannan wani abu ne wanda Allah ne ya yi shi, kuma an kama hanya ko kuma an cimma wani abin da ake ƙoƙarin a cimmawa a rayuwa?
To alhamdulillah, a cikin nasarorin da aka samu shine akwai lokacin da aka yi tallan kowa ya kawo a calligraphy artwork a nan Sharjah, wato a haɗaɗɗen daular Larabawa, wato United Arab Emirates. Sharjah ɗin da Dubai ɗin wato masarautu ne wanda suke makwabta a duk dai a cikin haɗaɗɗen daular Larabawa. To da na tura da ayyuka na guda biyu a wancan lokaci aka yi wannan nune-nune, wato international exhibition. To a 2016 kenan. To ina zaune wani lokaci kawai sai na samu kira daga Dubai, wato Ministry of Culture nasu, suka nuna mun cewa an zaɓe ni a cikin wato shahararrun calligraphers na duniya, wanda dama a bayan kowane shekara 2 akan yi wannan zaɓe ɗin. Sai cewa ina ɗaya daga cikin wato prominent Arabic calligraphers of the Muslim world na 1900 na 2017. To a lokacin abin ya bani mamaki, saboda a lokacin akwai malaman da suka koyar da ni a su ma a wannan lokacin ne su ma suka samu daman wannan matsayi na da world prominent Arabic calligraphers of the Muslim world. To wannan nasara da aka samu kenan. To tun daga wannan lokaci muka je aka yi exhibiting din artworks ɗina, aka kuma bani wannan kamar namban yabo na kasancewa prominent Arabic calligraphers of the Muslim world. To ba tun daga wannan ne kuma na ci gaba da samun gayyace-gayyace daga ƙasashen Larabawan, yadda ake ganin duk wani abun da ya shafi baƙaƙen fata na cancanta na zo na wakilce su. Don a tun a wancan lokacin ma akwai tambayoyi da yawa da mutane suke mun akan cewa ya aka na samu kaina a cikin wannan harka ta Arabic calligraphy, tunda ba sa ganin baƙaƙen fata suna cikin sa. Ne ce sha'awa ne tun daga kuruciya, har kuma Allah ya sa na samu ne ilimin shi na sahihi, wanda in ka ilimin shi na sahihi din ne zaka samu kai artworks ɗin da za a gani a ce eh, matsayin shi ya kai ga a kwatanta shi da kowane irin calligraphy ne na duniya. To in baka yi ilimin shi ba, ba za ka yi abun da kai za ka ga kaman yayi ne. Sannan al'umman da kake ciki kuma, tunda su ma ba su sani ba, su ma za su ga cewa eh, yayi ne. To amma kuma ka samu matsayi a duniya a kansa, to dole sai ƙwararrun na duniya ne sun gani tukuna. To kuma ƙwararru na duniya su gani sai in ya kai matsayin ya cika ka'idojin da ake nema kafin nan tukuna a saka a cikin wannan wanda ake ganin cewa su ne ƙwararru a duniya da ake wannan. To a bayan wannan ne kuma sai ma kuma na ga jami'ar Punjab da ke Pakistan an sa kuma shi ma signature na a cikin calligraphers na tarihi, wato the prominent calligraphers of in history na duniya guda 100 da su jami'ar Punjab suka tantance. Shi ma kuma akwai signature na a ciki, wanda ya riga na shiga record ɗin cewa yana ɗaya daga cikin calligraphers na duniya da suka yi wani abu na tarihi a cikin wannan harka ta Arabic calligraphy ɗin. To a taƙaice kenan wasu wanda zan iya tunawa na nasarori da aka samu, alhamdulillah.
Gaskiya, masha Allahu. Malam, mun yi gaba
Za mu dawo baya. A matsayinmu na baƙaƙen fata 'yan Afirka, kuma musamman 'yan Najeriya, kasancewan halin rayuwa, kasancewan abubuwa dai wanda kai ma ɗan asalin Najeriya ne wanda muke alfahari da kai. Idan aka kwatanta rayuwan ƙasar Najeriya da matasan Najeriya da kuma abubuwan da Allah ya kai ka wannan matakin ka je ka gani, wasu irin abubuwa ne wanda za a iya cewa kake ganin wasu damammaki ne wanda zai iya kawo ma matasanmu na Najeriya ci gaba, tun da kai ma ga shi nan za a iya cewa ka fara kusan tun daga ƙuruciyanka ne har aka yi wannan shekarun aka cimma wannan manufa?
Haka. To, shi sha'anin rayuwa shine duk abin da ka kudura cewa za ka ɗauke shi a matsayin hanyar da za ka bi ta hanyar rayuwanka da za ka rufa ma kanka asiri da shi, to fa sai ka yi haƙuri. Kamar yadda na fara gaya maka, na yi masallaci na farko, ban sake na biyu ba sai bayan shekara 2. To a shekara 2 ɗin nan, inda ban daure na ci gaba da wato kamar gwagwarmaya na ganin cewa in samu in ci gaba da yin ba, to da na ajiye harkan, na bar, na rubu da shi. To bayan kuma da na yi din, kamar da na ce maka, mutane da yawa tun da sun ɗauka ba a nan ake ba, ba wanda ma ya damu ya ce a yi din. To da aka samu akwai wasu ƙalubale da yake tsakani. To abin da kawai shawarin shine mutum ya daure ga duk wani abin da ka ɗauka cewa za ka yi, ka gane cewa babu wani abu mai kyau da zai zo a rayuwar nan sai an samu ƙalubale. To in baka daure ma kalubalen ba, duk abin da ka ɗauka za ka ajiye ne, duk abin da ka ɗauka za ka ajiye ne, to sai ka ga baka da wani takamaiman abin da aka san ka a kai. To amma ko in har ka daure duk abin da ka ɗauka ka cewa za ka yi, ba wai na nufin ma ta fannin calligraphy ba kawai, ta kowane irin sana'a da ka ɗauka za ka yi. To shi abin da ya shafi wannan harka ta calligraphy da na fahimta shine dama ne da mutum zai zamanto an san shi a duniya. Tunda yanzu muna da kaman global village ne a duniya. Akwai hanyoyi da dama yadda za ka iya haɗuwa da mutane daban-daban. Kana ɗan Najeriya, idan kana harkan calligraphy ɗin, akwai hanyoyi da dama da za ka haɗu da wasu wanda suke ba a Najeriya ba. Don haka dole ne ka dage ka kuma nemi ilimin shi tukun. Tunda akwai hanyoyi da dama da zaka samu ilimi yanzu, ba lalle ne sai ka tashi ka je wannan waje ka nemi, ka je wannan wajen da ake ba da wannan ilimi din ba. Da haka in ka samu dama ka fara harka ne na wannan calligraphy din, to ka ƙoƙari ka haɗu da mutanen da suke da ido a kai, musamman wanda suka kware, malamai. Akwai kuma cibiyoyi da dama da suke ba da ilimin shi ma kyauta. Aha, wanda hakan dai baka dama nan ka samu ilimin shi. Ilimin sannan ka samu zai baka dama ka fara halartan wasu harkokin da ake yi a kan shi, wato kamar exhibition da competition. To wannan exhibition da competition din da zaka dinga halarta ɗin nan, shi zai sa ka samu daman shiga tarihin wannan harka calligraphy din. Tunda zaka samu duk wani exhibition ko competition, zaka samu akwai littattafai da ake yi na musamman don wannan abun. To kuma wannan littattafai din aka rarraba shi ne duka duniya, sannan kuma za a sa su ne a ɗakin ajiye karatu na duka duniya. Da haka wannan littafi idan ka riga ka shiga, sunayenka suka shiga wajen, aka fara sanin ka, to duk wani abin da ya shafi wannan harka din ana sanin cewa akwai wasu wane wane da wane a ƙasa kaza. Da haka yanzu wanda nake tunanin zan suke neman ilimi akan wannan abun su dage. Yanzu muna global village ne. Kar ka ga cewa dan kana Najeriya kana yin wannan abun, tun na mutanen ka ba su san shi ba, kaman ba inda zaka je. A'a, akwai inda zaka je, akwai mutanen da suka san darajar shi, akwai kuma harkoki da ake a kansa. Don haka in ka samu ilimin shi na sahihi, ba inda ba za ka je ba. Tunda yanzu littattafan da sunaye na suke da kuma library library ko kuma da archives archives da aka sayi littattafan da aka yi, da kuma kamar mujallu da aka buga labarai na da yawa a ciki, duk an watsa su duniya kenan. Kaga ya zai baka daman duk inda ka je ko kuma duk inda aka abun nan a duniya, an san kana nan. Kuma misali mu da muke nan yankin baƙaƙen fata ko kuma a nan Najeriya, duk wanda suke cikin abun a wannan zamanin mu da muke ciki, a wannan era mu, cewa za su zama su ne mutane na gaba gaba ko na farko farko da aka san su suke a cikin baƙaƙen fata. Da haka mutanen mu da ake ƙoƙarin a ba su ilimin shi, su kaure, su daure, su dage, su gane cewa ba a nan ake nufin abun ba, amma zai zamanto dai muna bunƙasa shi a ƙasar mu, amma kuma ƙasan duniya ma gaba ɗaya za ta san ka akan wannan harka.
Wato kamar har yanzu dai a ɓangarorin mu abun bai ma yawaita ya yi fice, an yi yawa kamar yadda ake magana a wasu.
Har yanzu ba a yi yawa a cikin shi ba, kuma duk wanda suka samu kansu cewa za su yi ilimin shi, suna da ƙirga su a tarihi cewa su ne na farko farkon da suka samu ilimin shi a wannan yanki namu ta baƙaƙen fata, tunda a nan Najeriya ne kawai muke da shi a yankin mu ta Black African Region mu muke da wannan ilimi. Kuma ka san da yake kwanan nan ma za a fara karantar da shi a jami'ar mu ta Ahmadu Bello, insha Allah.
Masha Allah. To kaga wani dama ne na samun shahara.
Insha Allah.
Da baƙaƙen fata.
Insha Allah.
To Hatat Yushau Abdullahi, kun ce Master of Calligraphy, wanda ka kawo maganan Ahmadu Bello University, wanda alhamdulillah kai ma'aikaci ne ma a nan Arewa House, wato gidan tarihi na Ahmadu Bello Sardauna. Ina iya cewa a gaban da aka kai, menene gururrukanka? Tunda ɗan adam bai rabo da buri, kuma an kai ƙololuwa na wasu mataki, to menene bururrukan?
To, alhamdulillah, burina yanzu shine in haifar da ɗaliban da za su yi abubuwa fiye da abin da na yi. Yana ɗaya daga cikin babban burina akan wannan harka ta harufan zayyana harufan Larabci. Ya zamanto akwai ɗalibai wanda za su taso a bayana, wanda duk inda na kai da kuma sani da aka yi sani na da aka yi a duniya, ya zamanto su abubuwan da suka yi za su yi, ya zamanto ya ɗara abin da na yi. Shine babban burina. Ban da wani buri da ya ci wannan. Shi yasa duk wani abin da bai shafi koyarwa ba yanzu ni ban ma mai da hankali a kai. Tunda yanzu akwai wasu gayyata da na samu da ban tunanin ma zan halarci wannan gayyata din, amma ina nan dan nemi in roƙi ɗalibai na su wakilce ni, saboda dai su ma su fita su samu damammaki irin wanda na samu a baya, wanda kuma na fata daga nan ma za su yi abin da ya fi nawa. Shine babban burina.
To alhamdulillah. Ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwa, musamman wannan kafa ko tasha ta Tauraruwar Arewa TV, a wannan shiri na Shahara Talk Show wanda muke tattaunawa da kai, yana daga cikin babban abubuwan da aka sa a gaba na akan so a ji, shin a matsayin da ka kai, wasu abubuwa ne za ka iya tunawa ko za ka iya faɗa, duk da ba alfahari ake yi ba, wanda kake ganin cewa ka ba da gudunmuwa a ƙasan nan ko ma matasa dangane da su zama wani abu ta irin ɓangaren da Allah kai ya baka irin naka baiwa?
To alhamdulillah, abin da nake ganin Allah ya taimake ni na yi a kai shine a lokacin da na kammala karatuna, abin da na fara yi na farko shine da na zo na kafa cibiyar ba da horo akan wannan abin da na je na karanto, ba tare da neman gudunmawan wani gwamnati ko wata hukuma ba, wanda da ƙashin kaina na kafa wannan center, na sa mata sunan malami na da ya koyar da ni a nan Istanbul. To bayan da na yi wannan cibiya na shekara 5 na horaswa a wajen, wanda har aka samu wanda suka kware mutum uku a wancan lokaci na farko, aka kuma ba su ijazansu. Ijazansu nan kuma na ɗauke shi na kai shi Istanbul wajen babban malami na, ya gani, ya kuma ya nuna, wato ya ba da approval akan wannan ijaza nasu da suka rubuta. To sai zamanto su ma suna ana ƙirga su a cikin ƙwararrun wanda suke da shahara ko kuma wanda suka ƙware akan wannan harka kenan. To daga nan ne kuma na dawo na ci gaba da, bayan shekara 5 din na samu aiki tare da cibiyar da suka bani horo, kuma na dawo na ci gaba da koyarwa, wanda har a nan ne na samu na sake yaye wasu ɗaliban 17. Kenan ina da ɗalibai yanzu wanda suke da ijaza guda 20, wanda a cikin 20 ɗin nan akwai yanzu wanda guda biyar sun fara halartan wato exhibition da kuma wasu competition da ake yin su a wasu ƙasashe Na duniya gaba ɗaya.
na duniya. Masha Allah.
To don haka ina jin daɗin wannan abu, kuma ina alfaharin da cewa a dalili na ne suka samu dama, suka samu daman wannan matsayi da Allah ya su ma Allah ya hore musu. To a taƙaice abin da nan cewa guduma ne abin da na iya bayarwa kenan.
To masha Allah malam, wannan daga ɓangaren mu ne kun ce ɓangaren.
Haka.
Kamar wanda suke da sha'awan wannan abun ko suke tunanin za su iya ko ba za su iya ba, wani abu ne za a ba su makamancin a ce kamar ko wani sirri
Hanya mafi sauƙi na wanda abin da mutum ya kamata ya zama shine ya fara yi, kasancewan ku kun yi nisa, me ya kamata mutum ya yi? Yaƙan zuciyan shi ne, kwatantawa ne, ku dai kuka san hanyar.
Haka ne. To shi abu ne wanda in kana neman ilimin shi, a lokacin da ka zo ka fara yi, ta farko tukuna sha'awansa ne ya jawo ka har ka zo bari ka zo ka nemi ilimin shi. To tunda har sha'awansa ne ya jawo ka ce nemi ilimin shi, dama komi dama akwai kalubalen shi. To a lokacin da ka ɗauki rubutun da aka rubuta maka, aka ce ka sake rubuta irin shi, to zaka ga kaman kai hannunka ba zai iya yi ba. Ba zai iya yi ba ne, kawai dai shi haka jikin ɗan adam yake, abin da bai saba ba a lokaci abun sai yana mishi abu ne kaman bako. To amma in ka daure ka ci gaba da yi, kuma kana neman wato a saka akan hanya din da kuma dauriyan, sha'awan da ya ja kuɗin kuma ya kamata sha'awan ya baka dama ka ci gaba da dauriyan. To dauriyan ne zai sa ka ci gaba da yi, kuma yin ci gaba da yin da zaka yi shine zai baka dama ka ga abun ya fara yiwuwa. To daga inda ya fara yiwuwa kuma, to sha'awan kuma shi kuma zai sake ƙarfi. To daga inda sha'awan ya sake ƙarfi, to sai ka ga kuma alhamdulillah abubuwa sun fara warwarewa. To daga nan ne kuma sai ka ga mutum ya miƙe. To wani wanda kuma ba kai ba, sai ya ga cewa abin da kake din shi ma yana bashi sha'awa. To haka abin yake tafiya. To kuma wani lokaci bayan ka yi rubuce-rubucen ka, daga baya in ka waiwayi wanda ka yi na baya, kai da kanka zaka ga cewa eh, akwai bambanci mai tazara sosai tsakanin wanda ka yi na farko-farko da kuma wanda ka yi ke yi yanzu. So abin kawai shine mutum ya daure, ya ɗauka cewa kawai tun da har Allah ya sa Allah ya juyo da hankalin shi ta wajen cewa wani abu ne wanda dama dole akwai ƙalubale, ko bari ci gaba da yi, in ci gaba da yi, insha Allah zan ci gaba. Kar mutum ya kare mutum ya sare, ko kuma kar mutum ya samu rashin ƙarfin gwiwan da zai sa ya ajiye. Yawa, shawarwarin kenan.
To alhamdulillah malam, duk da haka wancan hatta tambaya na kusa da ƙarshe, duk da ka koro da bayanai ga sunan kala-kala, alhamdulillah na san amfana. Zan iya cewa kasance wannan ɓangaren da yake na musamman, kuma kusan ko ba a ce ba kowa ba a saba da shi sosai ba, za a iya cewa a irin matakin da kuka kai, akwai wani abin da kuka fahimta na wani mu'ujiza wanda shi wannan ɓangaren yake da shi, musamman tun da wani abu ne wanda za a iya cewa akwai wani harfofi wanda yake suka shafi addini ko kuma suka shafi abu na wanda ya zo kamar tun daga wurin Ubangiji.
Haka. To alhamdulillah, wannan tambaya na da matuƙar muhimmanci, saboda shi kamar da na gaya maka, shi Arabic calligraphy ya bambanta da sauran art forms. Shi ne abu ne wanda kawai Allah ya hore ma wasu bayinsa a wani lokaci baya. Shi ne ake cewa old masters ɗin kenan, wanda su suka ƙirƙiri kuma suka daidaita kuma suka ɗaga darajan shi. Wannan ƙirƙira da kuma daidaitawan wato kyauta ne na Ubangiji gare su. Tunda wannan kaman yadda ake auna haruffofi da kuma kaso, wato kashi-kashi na haruffofin, tunda makarantu ne guda shida, wato shine ake wace sita kalams ɗin. Akwai rubututtuka ɗin kamar wanda muke da wanda aka yi amfani da shi a Kur'ani, kamar suluth, wanda ake rubuta kamar ce Suratul Fatiha da aka rubuta shi da thuluth. In kuma da aka karanta Alhamdulillah Rabbil Alamin, a rubuta shi da nask guda biyu, wanda yanzu haka cibiyar da muke koyarwa wanda muke amfani da su kenan. To baya ga shi akwai su ruka'a, akwai su diwani, akwai su kufik, wanda guda shida ne. So wayannan kowanne yana da ka'idan shi. Kuma abun mu'ujizan shi ne, duk wani ɗaya daga cikinsu da kace za ka kawo wani wanda abun da ba shi ba, sai ka ga abun ya canja. In rubutun da su suka yi magabata, kace za ka yi wani abun da ko alifin kace za ka canja masa ka'idan shi, kai saboda kana ganin gwanintan ko kana ga kai dan zamani ne, to kyau ɗin da yake da shi ɗin zai canja. Kuma nasun shi ne zai fi kyau, kuma kai da kanka ka san cewa nasun shi ne ya fi kyau. To mu'jizan sa kenan, ba kamar shauran art forms ba ne wanda akwai style. Yanzu kamar misali paintings da muke da shi, za ka samu yanzu akwai wanda suke cewa suke yin realistic paintings, wanda da magabata su na wanda suke ake yin painting da ba su yin irin wannan. To da ka ga nasun kuma da ga an bi sha'awan sai ana ta mamaki cewa hannu ne ma yi wannan. To shi al'amarin Arabic calligraphy ba haka ba ne. Kamar yadda na faɗa shine Allah ya hore ma mutane bayinsa sun ƙirƙiro wannan abun kuma sun daidaita shi. Wannan daidaiton da suka yi din, aka ce eh, wannan shine daidai din shin. To kai da ka zo daga baya, bayan shekara ɗaruruwa, har yanzu ɗin nan nasun ba a yin kamar nasu, sai dai a kwaikwayi Nasun a tafi da shi. Sai dai ka irin naka style din, ka irin naka composition din, amma ka ce wata haruffa yau gashi kai ka canja ta, yau ga irin naka din, to sai a barka da kayanka, amma ba dai irin nasun bane, kuma ba zai kai nasun ba. To shine kawai mu'jiza da yake tare da shi a rubutun haruffan Larabci, art da yake tare da rubuta Larabci. Abin da yasa nake gaya maka wannan magana shine art forms din, ni din na bi wannan hanyoyi din duka. Ni din ma self taught artist ne. Ina yin hotunan mutane.
Na zane.
Na zane, na Cikakken zanen hoton mutane na iya tuna da karamin kananan shekaru.
cikakken portrait.
Na boko din kuma na iya shi ma duka. Ina yin logo designs, ina graphics, ina yin signboards, ina duk wani abu da ka sani na art din. To amma kuma a wannan gefe din akwai abubuwan da tun da ne din har yanzu ba wani wanda zai ce maka ba haka abin yake ba. Kuma na yi aiki da jami'a, na yi aiki a karkashin unit na graphics unit na Jami'ar Ahmadu Bello. Muna tare da profesoci akan graphics, ba wanda ya zo criticizing ko kuma ba, sai dai ma a yaba akan abin da ne. To amma shi harkan Arabic calligraphy kuma, lokacin da na zo na fara karatun shi, shi kuma kawai ma da malamin shaharar malam ya ga abubuwan da na yi baya, cewa aka ajiye kawai wannan, mu fara karatu kawai, daga baya kai da kanka zaka zo ka gyara abubuwan da ka yi daga fara. To shine kawai da aka zo aka yi karatun, sai na ga cewa ashe ban ma iya rubuta leta ko ɗaya ba duk wani abubuwa da nake. To daga baya ne sai na zo su wannan zane-zane da na yi, na zo na sake maimaita su. To bambanci su kenan da wani art wanda ba shi ba. Mu'ujizan su shine Allah ya hore ma na magabata sun daidaita shi, sannan in ba daidai din ka bi ba kuma ba daidai din zaka yi ba, kuma har abada abun ba zai taɓa zama daidai din ba. To shine kawai babban mu'jizan da yake tare da shi.
Na. To, a shirin wannan Shahara Talk Show wanda Hatat za a iya cewa ana kallon ka a matsayin role model, wato abun koyi kenan ko abun nuni.
Haka.
In aka ɗauko ba iya ɓangaren calligraphy ba, matasa da duk wanda ke kallon na wanda yake da wani ƙuduri, wanne abu ne za ka iya isar da sako a kai wanda kake ganin mutum in yayi zai taimaki rayuwan shi, wurin da zai zumbar da shi na wurin cimma abin da za a iya cewa kuka cimmawa a matsayin da kuke yanzu?
To, babban abin da zan ba da shawari ga matasa, musamman mutanenmu, shine abin da za ka yi, na faɗa a baya, shine haƙuri. Haƙuri, idan kana da manufa sai ka yi haƙuri. Ko yanzu haka da ka ga nake a ba da muhimmanci wajen wayar da kan mutane da kuma ba da ilimin wannan harka ta Arabic calligraphy din nan, akwai haƙurin da ba sai na tona shi ba. Mutanen da kake tunanin cewa za su goya maka baya, to kuma su da zo suna cin dunduniyanka. Kuma idan kana abu, kar ka yi zaton cewa wai kowa ne zai yabe ka. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake damu matasanmu. Dan kana tunanin cewa kayi abu, kana tunanin cewa kowa za ka burge shi, kowa zai ce abin da kai daidai ne.
Ya yi kyau.
To ya yi kyau, ko kuma ya wani abun nan shi zai baka karfin wai ci gaba. Ba abun ba haka bane. Kai dai ka yadda da abin da kake yi, kuma kar ka bari kaman tsangwama ko kuma cin zarafi ko kuma rashin ko kuma kushewa ma. Don duk abin da kai, duk inda ya kai ga kyau, duk matsayin da ya kai, wallahi wani zai kushe, zai ce abun ba haka bane. Amma kai ka imanin da abun haka ne, to kai haƙuri da duk abin da za a ce maka, da duk abin da zai iya gittowa, sai ka yi haƙuri. Jurewa da ci gaba da yi din da kuma haƙurin yi din da kake din, haƙurin kala biyu ne. Da ka yi haƙuri da irin cikas da za ka samu ta wajen gudanar da sha'awar wannan sana'a din, sannan kuma za ka ci gaba da haƙuri da mutane da abin da mutane za su ce game da abin da kake yi. To don haka wannan haƙuri guda biyu, ko kuma babban magana dai shine haƙurin dai shine babban magana da za a bada. Idan ka sa ma kanka za ka yi abu, to sai ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri da mutanen da kake tare da su, sannan kuma a kalubale da yake tare da sana'ar da kake da wannan sana'a din kuma, sannan shi ma kuma sai ka yi haƙuri da shi again. To wannan dai babban sirrin dai shine ka yi haƙuri da duk abin da ka sa a gaba za ka yi.
To, masha Allah, zan ce kusan mun kusa jan labulan wannan shiri, amma za a iya cewa kaman su masu kallon mu da wanda suka bi wannan hira, kila wani zai iya cewa to ana ta maganan wa'annan abubuwan gaba ɗaya, ba a faɗa ko da ta wani hanya guda ɗaya wanda mutum da dai an san akwai hanyoyi kafafen kamar social media da makamantan irin wannan, wani hanya ne mafi sauki wanda mutum in yana so ya iya kamar a ce samun wani bayani ko ya iya gabatar da wani ƙudurin shi zai zama cewa ya iya samu akan calligraphy?
Eto, yanzu hanyar da muke da shi shine muna da wato cibiyar da muka samar don saboda ba ma matasa Ilimin shi. Don haka idan mutum yana da sha'awan zai iya neman ilimin shi, to muna da shi kashi biyu. Wanda suke zaune a Kaduna, muna gudanar da ajujuwa kenan, wato azuwa, wato classes da muke bayarwa a nan Arewa House. Sannan kuma wanda suke nesan Kaduna, akwai online shi ma, wanda in mutum yana da sha'awa zai iya enrolling ya zamanto ya samu ilimin shi na sahihi, wanda inda har ka samu wannan ilimi, insha Allahu babu inda zaka je ka yi rubutun Arabiya a duniya a ce maka bai yi ba, ko kuma a ce matsayin shi bai kai na duniya ba. Don haka in wanda yake da sha'awa, wannan hanyoyi biyu shine zai bi don ya samu ilimin shi na sahihi, insha Allahu.
To, masha Allah. To, masu kallon mu da sauraron mu, muna maraba da comment, liking da kuma in akwai wasu tambayoyi a cikin section ɗinmu na comment. Har kullum da kar ku manta, wannan shiri ne na Shahara Talk Show a ƙarƙashin wato tashar mu ta Tauraruwar Arewa TV. Ku ci gaba da liking da subscribing da commenting da duk wasu tambayoyi da kuke da shi, muna saurare kuma muna tsammanin haka. To, a daidai wannan gaban ne za mu ja labulen wannan shiri, inda muka tattauna tare da Hattat, wato master na calligraphy kenan, Yushau Abdullahi, sai kuma ni Usman S Muhammad S na kawo muku wannan shirin. Ina ce muku mu kasance lafiya, sai wani lokaci.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.